الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان.
Na'am.
ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 25 ga watan uku, 26 ga watan uku, ba biyar ba, 26 ga watan uku, shekara ta 2024. Alamu na nuna Ramadan an gama hawa, an fara gangara. To muna addu'a Allah ya sauke mu lafiya. Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa ta marayu. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah mayar muku da ninkin ba ninkin abin da kuka baiwa marayu. Ma na ƙasa min malin sadaka. Sadaka ba ta taɓa jawo talauci ba. Ba taɓa samun mutumin da ya talauce saboda sadaka ba. Da sadaka na kawo talauci, da Abdurrahman bin Auf ya mutu a talaka, amma bai mutu a talaka ba, ya mutu a mai arziki. Duk wasiyar da ya yi, kwamitin da ɓangaren wajen ƙirga kuɗi sai da kowa hannun shi ya kanta, sai da suka gaji ƙirga kuɗi ya fita kansu. Allah ya duke ku albarka. Hajiya Binta Maina Gombe, Hajiya Binta Maina Gombe, an ce Gombawa ɗiban faɗi, ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦500,000. Hajiya Binta Maina, Allah ya miki albarka, Allah ya dukiyarki albarka, Allah ya zuri'arki albarka, Allah ya miki alfarmar shan ruwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a babban taukin sana Alkawsar a ranar tashin alkiyama.
Amin.
Iyaye da magabata duka Allah ya gafarta musu. Akwai Alhaji Usman Adamu, Alhaji Usman Adamu ya aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 500,000. Alhaji Usman Adamu, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya wa dukiyarka albarka. Kada Allah ya bari ka ga bakin ciki a cikin dukiyarka ko a cikin zuriyarka. Alhaji Abdulhamid Umaisha ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 250,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka yi dukiyarsa albarka, ka yi rayuwarsa albarka. Ga wani bawan Allah, Alhaji Umaru da Hajiya Fatima, sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi cash naira 200,000.
Allah.
Suka ce kuma a sa shi mahaifinsa a cikin addu'a. Wannan mahaifi naka Allah ya gafarta mashi, Allah ya lulluɓe shi da rahama, Allah ya sa kabarin sai zama lambu daga lambunan aljanna. Kar Allah ya bari kabarin sai zama rami daga ramukan wuta. Allah ya sa na cikin waɗanda kyawawan ayyukan suke ɗebe musu kewa a cikin kabari. Allah ya sa waɗanda ake yana cikin waɗanda ake yalwata musu kabarin su maddal basar, iya ganin ɗan adam. Sannan akwai gudunmuwa daga Hajiya Fatima, ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000, kuma ta ce a sanya mahaifiyarta a cikin addu'a saboda mahaifiyar ba ta jin daɗi, Allah ya ba ta lafiya. Ya Allah, mahaifiyar Hajiya Fatima, wato matarsa, Allah ka ba ta lafiya, Allah ka ba ta lafiya. Ciwon da take fama da shi Allah ka yaye. Allahumma shfi anta shafi la shifa illa shifa'u shifa'an la yughadiru saqama. Nas'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiha. Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Wani bawan Allah ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 150,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka. Allah ka san shi kowa ne, Allah ka sa shi aljanna firdausi. Daga nan sai Haruna Haruna Harun Harun ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 130,000. Allah ka saka wa Haruna da Haruna Haruna alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi rayuwarsa albarka.
Amin.
Allah ka azurta shi da maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna firdausi ran tashin alkiyama.
Sallallahu alaihi
Wasu mutane su huɗu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 kowanne, jumla naira 200,000. Allah, waɗannan mutane guda biyu ka kwashe su ka zuba aljanna firdausi ran tashin alkiyama. Yanzu wasu mutane guda huɗu har yanzu sun aiko marayu gudunmuwar naira 20,000 20, naira 80,000. Ya Allah, su ma waɗannan kasan su, Allah ka samu da su aljanna makoma. Duk kan bukatun su alkhairi ka biya musu, Allah ka tsare su daga kowane irin sharri. Wasu mutane su tara sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10, naira 90,000. Allah ka kwashe su ka zuba aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Allah ka sa suna cikin masu shiga aljanna ta ƙofar sadaka ranar tashin alkiyama. Mutanen masallaci sun aiko naira 25,500. Duk wanda ya ba da wannan gudunmuwa, Allah ka buɗe masa kofofin alkhairi, ka toshe masa kowace ƙofa da sharri. Wata baiwar Allah ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000. Allah ka saka mata alkhairi, Allah ka sa ka ƙara wa rayuwarta albarka. Abinda bayan Allah suka ba marayu gudunmuwa a yau, ₦2,157,700. Allah ya saka kowa da alkhairi. Ku je da bayan Allah suke cire dukiyarsu suna taimakon maraya, saboda maraya marar uba shi ma ya samu gata. Allah ya kula da yayanku ranar da yayanku za su zama marayu.
Amin.
Account number na marayu 0004553753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz, account name Jubilee Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Kamar yadda na faɗa, duk wani account da aka gani da suna na da sunan neman taimakon marayu, to yan 419 ne, ba daga marayu ne account ɗin yake ba. Ina fata an fahimci wannan. Wani ne da yake so ya murƙushe kan marayu, Allah kar ka bashi sa'a.
Amin.
Daga cikin yan uwa da suka kawo mana ziyara a wannan majalisi, duk da dama fa wannan memba ne, amma in yazo a waje yake makalewa. Yau ne yan agaji suka masa shiga sauri suka kawo shi ciki. Alhaji Manu Shalan Wanda babban amini ne na shugaban ƙungiya na ƙasa baki da Alhaji Manu Shalle, muna maka barka da shigowa wannan majalisi. Na'am, ana raba, ina muka kwana, ina za mu tashi?
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Jiya mun karanta aya da take magana akan alwala wal bara.
Na'am.
Wa zan so, wa zan ki. Soyayya da ƙiyayya, ku fahimci wannan ya ku yan uwa musulmi. A addinin musulunci ba a babin mu'amala take ba. Ba a babin mu'amala take ba. Tana babin aƙida ne.
Na'am.
Tana da babin aƙida. Tana babin imani ne. Wani wataƙila ba zai gane ba. Tana babin imani ne. Shi yasa take da hatsari a cikin addinin musulunci. Dole na in yadda wa Allah ne zai gaya min wa zan so. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi zai gaya min wa zan so kuma wa zan ki. Dole soyayya ta ta zama biyayya ga soyayyar Allah da manzo.
Na'am.
Ƙiyayya ta ta zama ƙiyayya tana biyayya ga wa? Ga Allah da Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan? Na'am. Bari mu ɗan duba alwala wal bara kafin mu tsallaka.
Na'am.
Don mu tunatar da kanmu musu waye ne. Saboda karatu ne da maluma sun daina karantar da al'umma. Saboda 'yan boko ba sa so, 'yan siyasa ba sa so. Shi ɗan siyasa yana kallon me zai kawo siyasarsa matsala. Wai idan aka ce ma shi musulmi ne, yadda ya nuna shi musulmi ne, to arna za su ce ba za su zaɓe shi ba dan ya damu da musulunci. Saboda haka shi yanzu dole ya zama shi ɗan arna arna, musulmi musulmi. Yadda musulmi za su yarda da shi, arna ma za su ne Za su yarda da shi.
Yarda da shi.
Musulunci ƙarni na 20 kenan. Wannan ƙirƙirarren musulunci ne, ba a ƙur'ani aka gan shi ba. Dole a san ni musulmi ne. In za ka yi hulɗa da ni, ka san da musulmi kake hulɗa.
Na'am.
Ba zan ɓoye identity na saboda kai hulɗa da ni ba. In ba za ka yi hulɗa da ni ba, ka san ka ƙi hulɗa da ni, amma ni wane ne?
Musulmi ne.
Ni musulmi ne. Duk kuma sanda zan yi hulɗa da kai, shari'a ta yarda da yi hulɗa da kai, na yi mu'amala da kai, amma in sa ka a raina na ƙaunace ka, na taimake ka in kana neman mulki sai ka samu nasara. An gane wannan? Na jefa maka ƙuri'a idan zaɓe ya zo. Duk wani alama ne na wato ƙauna da me da taimako, yana cikin walaya. To nan Allah ne da manzo za su gaya mun wa zan yi wa wannan.
Allahu akbar.
Daga sanda wannan ya narke babu shi a cikin musulmai, to identity na ku a musulmai ya narke. In ka tashi gaban Allah ran tashi alƙiyama, za ka rasa inda za ka shiga. Inda dai musulmi suke group ɗin manzon Allah, ba za ka tinkari wurin ba. Wajen su Fir'auna da su Hamana da su Buku ta Nasar kuma na ban tsammanin da su Abu Jahil, za ka ɗau wannan hanyar. Za ka zama jemage a filin kiyama, a rasa inda za a kai ka. An gane karatu?
Na'am. Alhamdulillah.
Ana ramma.
Akramakallah.
A cikin suratu Ma'ida.
Na'am.
Allah ya ce ya allazina amanu la tattakhizul Yahuda.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض.
Na'am.
ومن يتولهم منكم فإنه منهم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Fatara allazina.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة.
Allah sarki.
فعسى الله أن يأتي بأمر.
Bil fath.
فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أصروا في أنفسهم نادمين.
To tsallaka, ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبونهم ويحبونه.
Fa sawfa yati Allahu biqaumin.
فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
Sannan.
يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
Wa ke samu wannan?
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
To wa za mu suwa da rama?
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Mu je gaba, mu je gaba.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu allazina takhadhu dinakum.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من الذين أوتوا الكتاب والكفار أولياء. واتقوا الله إن كنتم
Daidai ne.
يا أيها الذين آمنوا الذين اتخذوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء.
لا تتخذوا.
واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
To je kuma mujadala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu.
الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
أولئك حزب الله.
Ala.
ألا إن حزب الله هم المفلحون.
To bannan da wasu mumtahana.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله.
Haka magana take.
يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله.
Billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan.
إن كنتم خرجتم في سبيل
Jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati.
نعم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله.
Na'am.
أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي.
Yayi dan gari.
تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم. ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
In yaskafukum.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Lan tanfa'akum.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم. والله بما تعملون بصير.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه.
حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم.
Na'am.
كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
To dawo qul ya ayyuhal kafiruna.
قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون.
Wannan yayi daidai.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Wannan ma haka yake.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Kowa ya kama gabansa.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Kowa ya san inda dare mashi.
لكم دينكم
Waliyadi.
Na'am. Akramakum Allah wa hayyakum.
A gaishe ka da aiki.
Sannu mu da akramakum Allah.
Wai duk ayoyin daga ina da rama karanto su?
Alqur'ani.
Daga Alqur'ani mai girma. Yanzu kana ga Allah zai turo mala'ika Jibrilu da wa'annan ayoyin gaba ɗaya a sauƙi a suratul Tauba, a sauƙi a suratul Ma'ida, a sauƙi a Mumtahana, a sauƙi a Mujadala, a sauƙi a suratul Kafirun, a sauƙi a sura kaza, a sauƙi a sura kaza, a sauƙi a sura kaza, duka da wasa. In za ka zama musulmi, ka zama musulmi kawai. Wallahi akwai ɗan siyasar da wai shi kyama ma yake yi yana magana ya ambaci musulunci, wai kar wani kafiri ya hana shi ƙuri'a. Waɗannan addinai namu guda biyu, to kai wanne ne naka ciki? Munafikin Allah, munafikin Allah, kai wanne ne addinin naka ciki? Za mu yi ƙoƙarin mu mu ga waɗannan addinai namu guda biyu.
Laifi ne in kana shugaba ka taimaki masu wani addini? Ba laifi ba ne. ‘Yan ƙasa ne, suna da haƙƙi a kanka. Idan baka ba su haƙƙinsu ba ma, sai Allah ya kai ka wuta ranar tashin alƙiyama. Idan ka cuce su ko ka zalunce su, sai Allah ya tsaye da kai ya tambaye ka.
Na'am.
Ka cuce su ko ka zalunce su don su ba musulmai ba ne, Allah ba zai baka ba, lahira sai ya kama ka. Domin su ma halitta Allah ne, Allah ne ya halicce su, kuma su ma 'yan ƙasa ne, suna da ne?
Suna da haƙƙi.
Suna da haƙƙi. Amma abin da musulunci yake so ya kai ka gwada musu kai musulmi ne. Ba wajen waɗannan addinai namu guda biyu kai munafiki ta nan da za ka nuna kayi kirki ba. Ta inda za ka yi kirki, su ganka a matsayin ka na musulmi, kawo musulunci kyakkyawar fahimta.
Na'am.
Me kyakkyawar fahimta? Su ga baka zina. Me yasa? Saboda kai musulmi ne. Ka kai permanent secretary, ka kai director, ka kai assistant permanent secretary, kai chairman ne na board ko wani parastatal, kai DG ne a wata ma'aikata. Amma duka ma'aikatar da mai sallah da mara sallah da namiji da mace duka su gane cewa tsakaninka da zina nisan ya fi tsakanin sama da ƙasa.
Na'am.
Ka girmama musulunci ko ba girmama shi ba?
An girmama shi.
Amma kuma kai ne kake neman arniya a ofis ɗinka kake zina da ita. Wace daraja kake da ita? Wani mutunci ya saura maka? Wace daraja ka saura mana da ita? Kuma ta ka zo masallaci an buɗe maka, an kawo ka sahu gaba. Ya za ka ɗauki mutanen? Ba su san me suke ba. Musulmi da shi ba, amma sai ka ga sai ya samu wata dakwalwar arniya, wata dakwalwa jajawuri mai shan kalangu, wai zai ce wai ita ce PA tashi, personal assistance. Let me ask you a simple question: how is she assisting you? Faɗa mana inda take taimaka maka. Ga katon ofis yana da shi, ga katon falo. An aka bushi iska sai a ce kar kowa ya shiga, ba a yadda ba. Wai za su yi lissafe lissafe su rubuta, su duba rekord shi da PA, sai a rataye wata 'yar takarda a rubuta "No disturb" ciki, a makalaki. Ga air condition, ofis ɗin ya ɗabi sanyi. Ga ɗima-ɗiman kujeru a can gefe, two seater, one seater, three seater. Ga carpet, wani ma har ɗan wani ƙaramin dining. Ga kujerarsa, ga ƙaton tebur, ga fridge da kayan zaƙi da kayan shayi. Akwai Five Alive, akwai Chivita, akwai La Casera, akwai Don Simon, akwai Miss Pruta, akwai, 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 akwai. Ga ƙaton banɗaki da hita da ruwa da komi. Ga dakwalwar yarinya arniya, ita kama wata zina aka haihu ta, ita zina a wajen ta ba matsala ba ce. Shi kuma shi ne oga, ba uwar shi ba, ba ƙanwar uwar shi ba, ba ƙanwar shi ba, ba ƙanwar kawun shi ba, su kadai a ciki an kulle, kuma ba wanda ya sai tuhume su. Ga kuma shaidan a cikin ofisin, Iblis la'anatullahi alaihi. Za a yi ɓanna ko ba za a yi ɓanna ba? Da dama daga cikin ma'aikatanmu da haka suka zama professional mazinata. Kaga mutum sumu sumu, in ya shiru nan gaba kai sai ka ɗauka mutumin kirki ne. Da za ka ɗan bincika ka ɗan ka ji labari, ka ji zina ta fita hankali da yake a cikin, sai ka ga shi kadai ya kai saboda shi Allah ya turo Boko Haram. Abinda za ka yi ka gwada masu musulmi ne kai, dukkan su sun shaida ba ka sata kuɗin gwamnati. Amma accountant ɗinka wataƙila ba musulmi ba ne. Wanda zai ba da kwangila wataƙila ba musulmi ba ne. Kai za ka kira ka ce to ina so a shigar mun da kusan mu nauyi mu yana da yawa, a san yadda za a yi a shigar mun da biliyan 2.7. Ka fito kana zara ido a talabijin, wa za ka zara ido? In kana gwamna, abin da za ka kare musulunci da musulmi da wanda ba musulmi wasu gane kai ba mazinaci ba ne, ba mai neman matan banza ba ne, ba ɓarawo ba ne, ba ɗan shaye-shaye ba ne, kai mutumin kirki ne, kamili, kammalalle. Duk wanda ya hulɗa da kai san ya hulɗa da mutum cikakke, adali.
Ka yi da'awa, ka taimaki addinin musulunci. Ba wai da yaudara ba, kai ba arne ba, kai ba musulmi ba, a gagara gane ta ina ka fito, a gagara gane ta ina ka shiga.
Na'am.
Kar ka ɓoye identity ɗinka, kai musulmi ne duk inda kake. In dai za ka yi musuluncin, sai ka ƙara ɗaukaka addinin musulunci. Kar ka kuskura ka ɓoye identity naka. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ba na ce muku duk ma'aikata haka suke ba, akwai na ƙwarai, amma lalatattun suna da yawa. Lalatattun suna da me?
Suna da yawa.
Suna da yawa. Kana iya samun mutum ya kai minista, zai tafiya zuwa Bulgaria ko zuwa ƙasa kaza, kamin ai haka akwai kawuwansa sai da ya tada su aka tura su riga shi isa, an sauke su a hotel ana jiran isarsa, da kuɗin al'umma, da kuɗin talakawa. Allah kar ka kama mu da abin da wawaye daga cikin musu aikata.
Amin.
Kana babba, kana mai martaba sarki, ga rauni ga alkyabba, kuma ka zama mazinaci. Wace irin lalacewa wannan ya sha ba za ta daraja? To balle a samu malamin addini ya lalace. Idan najasa ta taɓa riga, sai a sa ruwa a wanke.
Na'am.
To yanzu ruwan ne najasa ta taɓa, me za a kawo a wanke? Amma abin da za a kawo a wanke. Ku saurara ku ji abin da Allah madaukin sarki ya ce. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka imani, la tattakizul Yahuda wan nasara awliya. Da yahudu da nasara, Allah ce kar ku yadda ku riƙe su a matsayin waliyanku. Me ake nufi da waliya nan? Masu jibintar lamuranku. Kada ku yadda ku riƙe su a matsayin masoya wanda sirrin ku gaba ɗaya ke hannunsu. Kar ku yadda ku yi wannan, inji Allah madaukakin sarki. Kamar an cewa Allah saboda me ya ce ba'dhum awliya ba'd, su sashe su masoyan sashe ne, kuma kullum wajen mutum su ya za su kwashe maka su ko kafa ko abin da suke yi. Allah ya ce wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya jibinci lamarin su a cikin ku, to fa innahu minhum, to cikin su yake, aji Allah madaukakin sarki. In kiyama ta tsaya ne wani annabi kar ya je tafi fadar annabi Muhammad sallallahu ba tare da manzon Allah da masu imani yake bai, ji Allah madaukakin sarki.
sallallahu alaihi
Wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum.
minkum fa innahu
Irin wannan ayoyi da ake so a cire su daga syllabus na yin islamiyya, wasu na koya wa yaro zafin kan addini da kishin addini. Wa yake maka kishin addini laifi ne? Abin da yake laifi shine kai addini ba yadda Allah ya ce kai addinin ba. Dole ka ga ya lalace ya zama dan ta'adda, ba musulunci ne ya koya mai ta'addanci ba, shi ya koya kansa ta'addanci.
Na'am.
Shi ya koya kansa ta'addanci, shi ya san inda ya samo kanshi, ba addinin musulunci ne ya koya mishi. Amma dole a koya masa cewa ya alfahari da shi musulmi ne, ya riƙe identity nasa na musulmi, kuma ya rungumi musulmi yan uwansa a duk inda suke. Ba da zaka lokacin da kake ofis babu ruwanka da musulmai, sanda kake ofis da an maka maganar musulunci ka ta zara ido, sai ka gama kayan ritaya ka zama katon banza da wasu useless and hopeless, sannan kuma ka dawo ka makale a cikin musulmi lokacin da kai musulmi ne.
Shiga kwamitin masallaci.
Eh, Allah rama ya ce ka shiga gwamnatin masallaci a ta rikici da kai da liman. Allah ka gafarta mana. Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah lalle Allah la yahdi al-qawma zalimin, baya shirye da mutane azzalumai. Sai Allah ya wata magana, sai ya ce fataral ladzina fi qulubihim marad, zaka ga munafikai waɗanda cikin zuciyarsu akwai cuta ta munafurci, yusari'una, suna gaugawa, fihim, a cikin su. Malamai suka ce da ayar ya kamata a ce yusari'una ilaihim, suna gaugawa zuwa gare su, dan akwai bambanci tsakanin yusari'una ilaihim da yusari'una fihim. Amma Qur'ani sai ya ce yusari'una ilaihim, sai ya ce yusari'una fihim, saboda a matsayin su na professional munafikai, yadda Allah yake kallon su dama can cikin arnan suke, ba cikin musulman suke ba.
Allahu akbar.
Dan sun je wajen arnan, sai Allah bai ce sun je wajen su ba, sai ya ce sun je cikin su, dama cikin su suke.
Allah.
Idan ka ce me yasa kuke kyamar ku nuna ku musulmi ne in kuna cikin wanda ba musulmai ba, kuna kyamar ku nuna ku musulmi ne? Ya kuma sai ka ji sun ce naksha an tusibana da'ira, muna jin tsoron kada a cutar da mu. Ka gani oga ba abin da ke tsana kamar addinin musulunci. Ka ga wane ne wane ne, to in ka fito ka bai da musuluncin ka, sai a masa ke da ba ruwa.
Ko tafiya za a yi, ba za a sa sunanka balle ka samu ɗaya saƙon ɗin nan ko didi ba. Shi ya gode na shi an Tusi bana da'ira ke. Me yasa baka bayyana musulunci ga kai musulmi ne, ka alfahari da shi? Na shi an Tusi bana da'ira, muna jin tsoron mu faɗi a zaɓe, na shi an Tusi bana da'ira ke. Me yasa muna jin tsoron a kore mu daga aiki? Me yasa kake kyamar ka gwada kai musulmi ne? Yadda kasa take, in an gane kai musulmi ne ka damu da musulunci, ba za a baka kwangila ba. An Tusi bana da'ira kenan. Duk wata maslahar duniya da kake tsoron za ta kubuce maka saboda ita ka ɓoye identity naka na musulunci, baka nuna kai musulmi ba ne, a wajen Allah kai munafiki ne original na photostat copy. Ku tashi daga bacci idan bacci kuke.
Allahu akbar.
Allah ya ce to a ci gaba da zuwa. Fa sallahu an ya'ti bil fatih, yayi kusa Allah ya zo da wani buɗi ga addinin musulunci, aw amrin, ko wani lamari, min indihi, daga wajensa. Addini da kuke kyama kuma Allah ya ba addini nasara. Allah ya ba addinin musulunci nasara ko bai ba shi ba?
Alhamdulillah.
Allah ya ba addinin musulunci nasara. Yau ko takarar siyasa za ka tsaya, dole ka fara kai masallatai ziyara. Da muka mutum baya zuwa masallaci ba, sai muka ga ya fara zuwa, sai mu kalle shi mu ce wannan duk yadda aka yi yana son ya cika fom. Duk masallatai haka ne, saboda ba ka iya cin zaɓe, ba ka iya zama wani abu ba tare da musulmai sun kama maka ba.
Ƙwarai da gaske.
Musulunci ya yi daraja ko bai daraja ba? Musulunci ya yi daraja. Mai tantaman mu nawa ne da duk an wuce wannan yanzu. A to ya za ka kwatanta mu da sauran? Ɗan matar shi ɗaya, ‘ya'yan shi guda uku, na uku ma sai da aka rikici sannan aka haihu shi. Ka kwatanta shi da musulmi mai mata huɗu, ‘ya'ya 37. Wani idan za a lissafa ‘ya'yansa sai a nemo kalkuleta, a kira matan gidan a ce to a fara lissafi, Hajiya Hajara ke nawa kike da shi? Ta ce 17, ita kaɗai.
Mm.
A ce ke fa Sahura, ta ce 12. Talatu ta ce tana da tara. Gwamma amarya ta ce to ni adda kaɗai ina da guda bakwai. Sai da sa kalkuleto a buga lissafi a ji an dushi 40. Ya za ka haɗa kanka da wannan? Ta ina za ka haɗa kanka da mu? Shi yasa ake ta kulla mana makirce makirce da za mu yi ta kashe kanmu, ‘yan ta'adda na kashe mu domin mu rabu. Wallahi kwanaki da na je Borno wa'azi na ga aya, na je garin Maiduguri, ni na ɗauka Maiduguri ta kare ba mutane sosai. Da muka taho tare da shugaba da su ana rama daga masauki, za mu je masallacin da za a yi lecture. Gosulo a cikin gari, traffic, da kyar muka isa masallacin. Ko ina ɗan adam ne, matasa ne. Na je masallacin da za mu yi lecture, tsakanina da masallacin ban san mita nawa ba, an ɗauki ba daɗi sama da minti 30, ya ƴan agaji za su iya sunkuta ta a iya shiga da ni cikin masallacin. Na shigo na ce lalle wani aiki sai musulunci. Na ce yanzu kun duka kashe-kashe nan da aka na Boko Haram kuna nan, wallahi sai ka rantse da Allah sun ninninka da sau 10.
Allahu akbar.
Kwanan nan na je Jos, muka wa'azi a wani masallaci, sabon masallaci da aka buɗe. Bayan na je Nasarawa Eggon na buɗe masallaci da wuce. Da muka je masallacin aka yi wa'azi za a tashi, wallahi ɗan agaji sun kusa 100, motar tawa jib ce Farado, amma da ba a ɗauke ta sama. Ɗan adam ne matasa, iya kallon kai da ƙasar ruwan sama aka suka zo daga sama. Tsakanin da Allah ka dubu ta saboda ana haihuwa. To waɗannan munafikan Allah ya ce ka yi su za su wayi gari alama asarru fi anfusihim nadimin, suna nadama akan munafincin da za su ɓoye a cikin zuciyarsu. Allah ka gafarta mana.
Amin.
A waccan ayar Allah ya ce ya rajina amanu, ya kuɗin da suka imani, man yartadda minkum an dinihi, ba ka ɓoye identity naka ba, ma baka so a gane kai musulmi ne. Wanda ma ya yi bar musulunci gaba ɗaya ce ba zai yi ba, bai cutar da Allah da komai ba, inji Allah. Ko ba za a fasa musuluncin ba. Fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, da sannan Allah zai zo da wasu mutane, ga sufa mutanen, yuhibbuhum, Allah da kansa yana son su. Wannan mutane.
Amin.
Allah ya ce wa yuhibbuna su ma suna son Allah. Wannan kan muna tabbata kan shi muna ƙaunar Allah. Amma muna cikin wanda Allah yake so, Allah shi ya sani. Ba mai saba cika baki akan wannan ba. Sai dai mai addu'a mu ce Allah ka sa muna cikin wanda kake so. Allah ya ce azillatin alal mu'minina. Idan suna huɗa da ƴan uwansu masu imani za ka gansu da tawali'u da ƙanƙan da kai da girmamawa da mutunci. Duk inda ya ga musulmi babu ruwan shi da daga ina kake, kai dan wace ƙungiya ne, kai wani yare ne, daga ina ka fito, kai dan menene, ka kalmashe hularka ko baka kalmashe ba, babu ruwansa. Kai dai musulmi ne, ka ce la ilaha illallah, kana sallah, kana kan hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zai girmama ka, ya mutunta kai, kankan da kai, ya maka tawali. Shine azillatin alal mu'minina a izzatin alal kafirin. Amma bai nuna rauninsa gaban kafirai, yana nuna shi musulmi ne, yana da izza. Zai nuna izzarsa ta addinin musulunci, darajarsa ta addinin musulunci. Bai bai addinin shi akwai wanda zai tsaya ya yi alfahari ya ce ana muslim, ni musulmi ne.
Na'am.
Allah ya ce yujahiduna, suna yin jihadi, ma'ana suna yin ƙoƙari fi sabilillah, cikin hanyar Allah. Kullum ƙoƙarin shi ya zai kazar kazar wannan addini ya ƙara ci gaba. Idan a ofis yake, damuwarsa Islam ya za a yi ya yi amfani da damar da ya samu ya taimaki Islam. In likita ne a asibiti, damuwarsa ya zai amfani da wannan dama da ya samu ya taimaki Islam. In ɗan kasuwa ne a shago, ya zai amfani da wannan dama ya taimaki Islam. In ciyaman ne na local government, ya zai amfani da wannan dama ya taimaki Islam, ya tsada mutuncin musulunci. Idan ɗan acaɓa ne, a acaɓa ma yana caɓowa, ya zai yi amfani da wannan dama ya taimaki Islam. In cameraman ne, duk harkar da yake, duk inda yake, in injiniya ne, ko ma me yake yi, ƙoƙarinsa shine a cikin hanyar da yake din ya ga wace ƙofa ya tare wa addinin musulunci, ran da ya faɗi ya mutu za a tuna da shi a mashi addu'a. Ba hatsari ya ce yanka mutu ba za mu taɓa tunawa da kai ba. Ba hatsari kamar wannan. Yanzu kwanan nan ba cikin tafsiri cikin zafi muke ta tafsiri ba? Injiniya baban daidai da ce ga mu cikin zafi. Muka sha zafi, muka sha zafi a tafsiri, muka sha zafi a tarawih. Ya ce ku bani motar zuwa ranar Monday. In Allah ya daga ranar Monday wannan zafin ya kare. Yaushe ne Monday? Jiya. Rana ta faɗi, na ce to ga Monday ta zo har rana ta faɗi. Ya ce ai Monday ba ta kare ba. Amma ina baka tabbaci ba za ku yi tarawih a cikin zafi ba. Mun yi tarawih cikin sanyi ko ba cikin sanyi ba? Yanzu muna tafsiri cikin sanyi ko ba sanyi ba? Zai faɗi ya mutu ba mu tuna da shi mun ce Allah ka gafarta mashi ba? Ai ba zai yi ba. Shugaban kwamitin marayu zai faɗi ya mutu ba mu tuna mun ce Allah ya gafarta mashi ba? Ai ba zai yi ba. Kullum a samu akwai wani abu da musulunci ka tare masa, ka toshe masa. Idan ta taso za a ce a nemo wani. In an samu matsala za mu ce kun ga ranar wani da yana nan, da duk yadda zai kukurɗa daga Lagos aka tado wanda zai gyara mana AC. Duk yadda za a kukurɗa ga an share wa musulmi hawaye, an share wa musulunci hawaye sai ayi. To kai ne musulmi, amma yau kai ba ka da alaƙa ta kusa ko ta nesa da musulunci. Yau da za ka faɗi ka mutu ba mu san abin da zai taso mutuna da kai ba. Da kana nan a duniya da baka nan a duniya, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, da ka rayu da ka mutu, in ka mutu ma fa ma baka alaihi ba sama wal ardu, sama ma ba za ta yi kuka ba balle ƙasa ta yi kuka.
Karamakallah.
Ka yi asara. Ko masallaci ne ka sharewa, in ka mutu muka ga masallaci da datti mu ce Allah ka ji kan dan ladi, sannan dan ladi yake da rai masallaci bai zo da datti ba. An samu albarka ko ba samu albarka ba?
Samu.
An samu albarka. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shi ne yujahiduna fi sabilillahi.
fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im.
Allah ya ce akan Islam wala yakafuna lawmata la'im. Ba ka jin tsoron zargi mai zargi inda akan musulunci ne. Inda akan me? Musulunci ne. Ba ka tsoron zargin mai zargi. Mu idan akan Islam ne, duk wanda zai zarge mai zarge mu babu da matsala.
Ƙwarai kuwa.
Akan me? Akan Islam. Akan banza ma an zargi wani, balle akan me?
Kan Islam.
Balle akan Islam. A ce shi wani shi kullum da an fara magana shi dai musulunci, shi dai addini, shi dai addini. To me kake so ya ba musulunci? Ya ba muhimmanci? Kuɗi? Me kake so ya ba muhimmanci? Kuɗin ma don me muke neman su? Don mu rayu mu bauta Allah, mu gina addinin musulunci. Amma ba kowa ke samun wannan ba. Shi yasa Allah ya ce zalika fadlullahi Yutihi man yasha. Wannan falala ce ta Allah, sai wanda Allah ya ga dama yake baiwa. Allah ka ba mu.
Amin.
Sai Allah ya ce wallahu wasi'un alim. Allah mai ruwa ne ko masani ne. Sai Allah ya ce to ku saura ku je. Inna ma waliyukum, waliyuku na farko wanda za ku nuna wa soyayya da ƙauna da taimako, Allahu shine Allah. Kun yarda da wannan? Wanda yadda ce Allahu akbar. Na biyu shine wa rasuluhu, annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun yarda da wanda za ku nuna annabi ƙauna?
Insha Allah.
Ku nuna masa taimako, ku girmama shi. Wanda ya yarda shi Allahu akbar. Waye na uku? Sai Allah ya ce wallazina amanu, da masu imani, musulmai yan uwanku masu imanin, allazina yuqimuna salata, wanda suke tsaye da sallah, wa yutuna zakata, suke ba da zakka, wa hum raki'una, suna yi wa Allah madaukakin sarki ruku, in ji Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Nan ne shi suka makale suka ce wai Sayyidina Ali ne wai ya taɓa fidda zakka yana cikin sallah, yana cikin ruku, sai wani ya zo neman gudunmuwa, sai ya tsaya ya laluba ya samo ko dirhami ne ko zobe ne a hannun, sai ya cire, sai ya ba shi kushi, aka saukar da ayar. Ƙarya suke, ba dalilin saukar ayar ba kenan. Ayar tana magana ne akan al'ummar musulmi gaba ɗaya.
Na'am.
Duk inda musulmi yake wanda ya yi imani da Allah, to yana cikin wanda zaka nuna wa soyayya da ƙauna, ka taimake shi. An gane karatu?
Na'am.
Sai Allah ya ce wa man yatawalla Allah, duk wanda ya jibinci lamarin Ubangiji, wa rasulahu, da annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, wallazina amanu, da yan uwansa masu imani, to wannan su ake cewa jam'iyyar Ubangiji, su ne party na Ubangiji.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Su ne party na Ubangiji.
Allah.
APC ba fatin Allah ba ce. APC ba fatin waye ba?
Allah ba.
Ba fatin Allah ba ce. PDP ba fatin Allah ba ce. Me su da?
LP.
APGA ba fatin Allah ba ce. Labour ita ma ba ta Allah ba ce. ANPP, NNPP su ne masu kwando, to su ma ba fatin Allah ba ce.
NNP.
SDP ita ma ba fatin Allah ba ce. Su duk waɗannan jam'iyyun ana rama.
Na'am.
In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum.
إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Duk waɗannan jam'iyyun da ku da iyayenku ne kuka zauna akan tebur kuka raɗa musu suna, in ji Allah, ba Allah ne ya sa musu suna ba. Ma anzalallahu biha min sultan. Babu sunan su a suratul Baqara, babu sunan su a Ali Imrana, babu sunan su a Nisa'i, Ma'ida, har kuna uzu birabbin nas ba za ka samu sunan su ba. Ko kuka kayan ku ka sa musu suna, Allah ya ba da sa'a. Amma wannan nuna wa Allah ƙauna da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ƙaunar musulmi ɗan uwanka, to in ka shigo nan ciki ka shigo fati ta wa?
Na Allah.
Ta Allah. Sai Allah ya ce fa inna hizballahi humul ghalibuna.
Humul
Rundunar Allah, fati na Ubangiji kuma duk inda aka ji a duniya su ne masu samun nasara, in ji Allah.
Allah.
A waccan aya Allah ya ce la tajidu qauma, ba za ka taɓa samun mutanen da yu'minuna billahi, suna imani da Allah, wal yawmil akhir, da tashi alqiyama, yuwaduna man hada Allah wa rasulahu, amma su ɗauki soyayya su da ƙaunar su da taimakon su su miƙa wa wanda suka san yana jayayya da Allah da manzansa. Kafiri ne original, bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya ce walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu, ko babanka da ya zama kafiri, bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, yana jayayya da Allah, yana jayayya da manzon Allah, ya kareta Allah, ya kareta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haramun ne ka nuna masa soyayya, ya ji Allah. Aw abana'ahum, ko da ƴaƴansu ne, aw ikwanahum, ko da ƴan uwansu ne, aw ashiratahum, ko da dangin su ne. Allah ce wanda suka cika wannan ka'ida, ulaika allazina kataba, ulaika kataba fi qulubihim al-iman, waɗanda su ne waɗanda Allah ya rubuta imani a zuciyarsu da tawada ta imani, wa ayyadahum bi ruhin minhu, ya kuma ƙarfafa su da wani ruhi daga wajensa, wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, sannan Allah yana shigar da su aljannar da koramai ke gudana a ƙarƙashin ta, in ji Allah madaukakin sarki. Radiyallahu anhum wa radu an, sun yi khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Radiyallahu anhum wa radu an, sun yarda da Allah, Allah ya yarda da abin da suka zo da shi. Sai Allah ya ce ulaika hizbullah, Waɗannan su ne fati na Ubangiji. Ala, ku saurara, inna hizballahi, lalle fatin Ubangiji, humul muflihuna, su ne masu samun babban rabo a lahira. Allah ka gafarta mana.
Amin.
A wancan aya Allah madaukakin sarki ya ce ya allazina amanu, ya kore da suka imani, ya kore da la tattakizu aduwwi wa aduwwakum awliya.
Kuka imani, la Na'am.
Kada ku riƙe maƙiyina, maƙiyinku a matsayin masoyi. Ku ji wata magana daga Allah: maƙiyina, sannan maƙiwa maƙiyin ku. Duk maƙiyin Allah ba zai so ka ba matsayin ka na mai imani. In ka yaudari kanka ma ka yaudari kanka. Sai dai ka riƙe shi, ka girmama shi gwargwadon yanayin zamantakewa da hulɗa da mu'amala, duka an yarda. Amma irin wannan ƙaunar ta ƙoƙon zuciya, addinin musulunci bai da. La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Allah ce tulquna ilaihim bil mawadda, kuna jefa musu soyayya. Kuna jefa musu ne soyayya. Ƙuri'a ya ake za a jefa ta? Me yasa ake jefa ta? Soyayya. Ko gane karatu?
Na'am.
Shi yasa da suka tsaye da nasu suka ce zalla, muka ce Allah ya ba da sa'a, mu ma ga namu zalla, muna jefa kuma one blow. Allah mun gode maka, baka kunyata mu ba ya Allah. Kama tambayi Allah me yasa, Allah ya ce wa qad kafaru, karfa ku manta sun kafirce bima ja'akum min al-haqqi, daga abin da ya zo muku da gaskiya. Qur'ani nan ba sai da shi ba. Yukrihuna rasula, suna su suka fidda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Iyyakum.
Wa iyyakum, tare da kuma Allah yana magana da sahabbai. Le kuntu an tu'minu billahi rabbikum, dan kun imani da Allah kawai. Aya ta gaba sai Allah ya ce lan tanfa'akum arham, lan tanfa'akum In yasqafukum yakunu lakum a'da.
Arham in yakfur.
Ba za ku gane abokan gaban ku ba ne sai sun samu nasara akan ku. Sanda kuke da power ba za ku gane ba, bari sai sun karɓa. Ranar ne adawa su za ta bayyana. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatuhum bisu'i, su shimfida musu hannayenku da hannayensu da harsunansu akan ku da cutarwa. Wa waddu law takfuruna, burin su ba ina ce ku kafirci, burin su a ce ku yi ne ku kafirci.
Ba an tsallake tusirruna ilaihim bil mawaddati.
Babu da lokaci da Allah rabba. Tsallaka aya ta gaba, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum.
Na'am. Auladukum. Na'am.
Wai ciki ɗaya kuka fito, in dai kafiri ne kai musulmi, wannan alaƙa ba za ta amfane ka a wajensa ba. Wala auladukum.
Aula
Wai ɗanka ne amma ɗan kafiri ne, kai kana musulmi, wannan alaƙa ba za ta amfane ka ba. Kai, wannan shi ake cewa alwala'u Wal bara.
wal bara. Yawmal qiyamati yafsilu bainakum.
In ka tsallaka ta gaba, Allah ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim.
Na'am.
Sai Allah ya ce ga wanda za mu yi koyi da shi kyakkyawan koyi, Annabi Ibrahim, jagoran masu tauhidi, kwamandan masu aƙida. Shi ne babban kwamandan alwala'u wal bara. Wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, iz qalu li qaumihim, yayin da suka faɗa wa mutanen su masu bautar gumaka kafirai, me suka ce musu? Inna bura'a'u minkum, lalle mun baranta da ku, wa mimma ta'buduna min dunillahi, abin da kuke bauta wa bayan Allah shi ma mun baranta da shi, kafarna bikum, mun kafirce muku, wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha, daga yanzu har kiyama ta tsaya tsakaninmu da ku fushi da gaba ne abadan har abada, hatta tu'minu billahi wahda, sai da kuka yi imani da Allah lokacin ne kawai za ku dawo ku zama yan uwanmu. Alwala Wal bara.
wal bara.
Na karanta muku wannan
Na'am.
dan in tunatar da ku, kar ku manta da identity naku da musulunci.
Allahu akbar. Allahu
Na faɗa muku karatu ne da maluma sun daina karantar da shi. Da dama daga cikinsu suna iya ƙoƙarin su, Allah ka saka musu alkhairi, ko kuma wani abin da ke da muhimmanci shi ma ya shagaltar da su.
Amma wannan babin lokaci yayi da dole za a karantar da al'umma shi, in ba karantar da su ba za su narke su ma manta su suwaye ne. Ka ɗauki mutum, mutum ya ɗauki kanshi ya ɗauka shi musulmi ne, sai an je lahira an ce musulmai su taso, ya taso, wani mala'ika ta da shi cika kuma ina za ka je?
وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin da abin da ba su taɓa tsammani ba sai bayyana musu a wajen Allah. Sun ɗauka da su musulmai ne. Sai Allah ya ce kafirai a tashi a wuta, kai kana nan zama baka tashi wa mala'ika zo da guduma ce zama me kake? Ce ai to na ji kaman kafirai aka tashi, kai kana ciki. Wa man yatawallahu minkum Fa innahu minhum.
فإنه منهم.
Wanda ya jibince su a cikin gutu yana tare da su, inji Allah. Tashi ka kama hanya, in ba haka ba fara shirgar ka tun daga nan. Ka tashi tsumu tsumu, masu imani na kallon ka munafikin Allah, ka kama hanyar wutar jahannama. Dole mu karantar da ku wannan. Masallacin mu yayi sanyi, yayi ƙanshi, bayan Allah sun kawo mana wani kurtu da ƙanshi ke fitowa daga cikinsa. Haka ne? Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya sa suna cikin da za a sanya wa turaren aljanna a cikin kabarinsu.
Amin.
Allah ya sa suna cikin da za a haska musu kabarinsu da security light daga aljanna.
Amin.
Bayan Allah ku karo mana yadda mu da muke nan VIP muke shan kanshi, sauran bayan Allah da ke baya su ma ya kamata su sha kanshi ko bai kamata ba?
Ya kamata.
Duk wanda Allah ya bashi ƙofa ya buɗa masa da zai siwa, a siyo mana, mu ƙara ɗaya ta can, mu ƙara ɗaya ta can, mu ƙara ɗaya ta can, da wanda yake gaba da wanda ke baya, kowa lahiya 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 bai bautar Allah. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai Dr. Muktar Kabir Usman kadiri a.